لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الوجود القائل: من أراد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه سادة الفقهاء وهداة الأتقياء. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna sake jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da amincewarsa ya sake ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci, wanda kamar yadda kuke gani mun sake yin tattaki mun kawo ziyararmu zuwa gurin babban malama, Malama Khadija. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mata lafiya da tsawon kwana mai albarka. Sannan kuma za mu miƙa godiyarmu ga malama a bisa gudunmawar da take bayarwa ta ƙarƙashin wannan kafa mai albarka, Salaha Media TV. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mata da mafificin alkhairi. A gurguje, kar na cika surutu da yawa, za mu ba wa malama dama domin ta gabatar mana da darasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku kamar yadda muka saba, assalamu alaikum. Kuma yau gani ga takwara ta kawo min ziyara, kuma na ji daɗi irin wannan abin. Na tabbatar da cewa insha Allahu, an ce wai ga na gaba akan ga zurfin ruwa, to amma dai na tabbata wannan albasan kan ba halin ruwa ba, har halin ba yaban kai ba. Dama an ce Khadija, mun san tarihin magabata, mun san yadda magabata suka tafi, kuma insha Allahu duk da an ce ana a ce tana da faɗa, tana da a ita ba faɗa take da shi ba Nana, sai dai tana da tsare gida, mutuncin dande, ba ta shiga hurumin da bai shafe ta ba. Wannan shine. Khadija, ina fatan alkhairi gare ki, irin yadda kika yi min addu'o'in alkhairi, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya sa ya fi mu yabawa, ke kuma ki ninka ni, ki ninninka, ki ninka har ila yawmil qiyama. Da sauran 'yan uwa da duk wayanda muke tare da su mutanen kirki, Ubangiji Allah ya sa mu yi tarayya a Jannatul Firdausi. Da babanki da ya ɗora ki akan wannan hidima, to Allah ya sa tarbiyyan da ya baki, Allah ya sa yana kabarinsa a riƙa ɗaga shi ana gaya masa irin abubuwan da kike aikatawa na alkhairi, da zuriya gaba ɗaya ma Allah ya sa mana a cikin mizani duk abin da za mu yi, kuma Allah ya taimake mu da ikhlasi domin yi don Allah kaɗai. Shi ne babban abin da ya rage mana. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sa muna yi domin sa ne. Ina fata Allah Subhanahu wata'ala zai mai da ke gida lafiya, kuma tare da ƙarin gaisuwa na da godiya na da su iyayenki gaba ɗaya da 'yan uwanki da kuke kan wannan hanyar. Allah ya ƙarfafe ku gaba ɗaya, Allah ya muku albarka a cikin rayuwa, Allah ya sa ku fi haka duniya da lahira. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.